Iyayenmu mata, barkamu da asuba, barkamu da sake kasancewa a wannan majalisi na Masjid Ansar a Kumo Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, don ci gaba da darasinmu ga iyaye mata a wannan azumi. Yau 12 ne ga watan Ramadan, shekara ta 1444, wanda ya dace da 3 ga watan 4, shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Yau insha Allah ta'ala za mu hau wani sabon darasi na daban wanda yake da alaƙa da ibada da zamantakewar ku na aure da kuma inganta kyakkyawar alaƙa ku da mahalicinku. Shine al'amari da ya shafi harkar jina ne na mata. A da can baya, a shekarun baya, na taɓa bayani amma ba da irin wannan tsarin ba. So bana zan yi bayani dalla-dalla da wani uslubi na daban da zai taimake mu insha Allah. Kuma kamar yadda na saba, ina so idan an yi a rinka riƙewa saboda a rinka yi wa Allah bauta da shi. Hukunce-hukuncen jinin haila da na haihuwa da na rashin lafiya shine topic ɗin. Hukunce-hukuncen jinin haila da haihuwa da jinin nifasi da jinin rashin lafiya, istihada. Jinin haila damul haid, jinin rashin lafiya al-istihada, jinin haihuwa shine nifas. Wannan duk jina ne da mata suke fitarwa lokaci bayan lokaci. Abu na farko, jinin al'ada. Akwai abubuwan da shari'ar musulunci ta hana wa mace idan tana al'ada. Abin da yasa na kawo wannan topic din saboda yar uwanmu da ta yi tambaya cewa yau shekarar ta 3 tana azumi kuma tana jinin al'ada. Ita bata san cewa jinin al'ada yana hana sallah ba, ai yana hana azumi ba. Don haka zan yi bayani akan menene jinin haila yake hanawa, me jinin haila yake hanawa don a kiyaye. Abu na farko, sai a rinka kulawa, ko masu rubutawa su rubuta saboda tambaya. Alwat'u fil farj, saduwa. Jinin haila in ana yin sa mace ba ta saduwa da mijinta, saboda Allah ya ce dalili akai fa'tazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna. Fa'tazilun nisaa fil mahidi, ku nisanci mata idan suna cikin jinin al'ada, wala taqrabuhunna, kar ma ku kusance su da saduwa. Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa isna'u kulla shay'in illa nikah. Idan mace tana al'ada, komai da komai na jin daɗi tsakanin miji da mata ya halatta a yi, amma illan nikah, banda saduwa ta aure. Kenan zuwan jinin al'adan saduwa kawai yake hanawa, amma duk abin da miji yake da mata ko mata da mijinta ta zo kusa da shi, wasanni da duk za su yi, su ci abinci tare, duk abin da komai ya halatta, illan nikah, banda saduwa. Nana Aisha ta ce idan ina al'ada ina tare al'adar, in saka auduga in yi ƙunzugu. In yanzu ne a ce sai a saka pat da duk abin da za a iya tsare shi. Ta ce fa yubashirunin nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya zo ya ta runguma ta, ina cikin jinin al'ada. Ta ce komai muna yi amma banda saduwa. Wannan ya nuna mai al'ada bai kamata a ƙaurace mata ko a guje mata ba, kamar yadda wasu mazan suke wa matansu wulakanci. Wai idan mace tana al'ada, tashi ki tafi ɗakinki, ba zai kwana a ɗaki ɗaya da ita ba, ba za su haɗa shimfiɗa ɗaya ba, a kore ta, a hantare ta, kar ki sake dawo mun nan sai kin gama al'ada.
Wannan babu mutunci a ciki, babu insaniya, babu kamala. Da haka magana ƙauracewa mace ko a kori mace saboda tana al'ada, wannan ba shari'a ba ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma su ma mata da suke da ɗabi'ar in suna al'ada sai su gujewa miji, a daina zuwa ɗakin miji, a rinka jin kamar ba a da lafiya, wannan kuskure ne. Komai za ki iya yi, alaƙar aure ne, saduwa ba za a yi ba. Iyayena mata, amfanin ilimi aiki da shi, ku yi aiki da abin da aka koya muku. Da a jahiliya idan mace tana al'ada, kwata-kwata ma ɗauke ta ake daga garin da take, a kai ta daji wajen gari, a zubar da ita sai ta gama al'adarta sai a dawo da ita, saboda tsabar kyamar mace mai al'ada da suke a wancan lokacin. To mu yanzu musulmi ya kamata mu ma mu zo da wannan ɗabi'a irin ta jahiliya. Mutum ya rinƙa hantaran matarsa, wai miji wai in kin ga ya waiwaice ki to ba kya jini. Wannan ba daidai ba ne. Kuma ya kamata a yi wani juyin juya hali. Mata, ku nemar wa kanku 'yanci, ku zauna da mazajenku, ku musu bayani na ilimi don su sani. Shi yasa ake so namiji ya zama mai ilimi, ba jahili ba. Idan ya zama mai ilimi marar jahilci, za ku yi rayuwa mai daɗi tare da shi. Da haka abu na farko da bai halatta a yi da mace mai al'ada ba, saduwa. Na gama da shi ko? Don haka aljima kenan ake nufi, jima'i na aure. Kuma mun karanta a jiya, idan wani ya je ya yi alaƙar aure da matarsa, to sai sun bayar da ma sadaka na dinari ko rabin dinari. Sannan kuma malamai sun ce saduwa da mace tana cikin jinin al'ada babban zunubi ne, yu'addu min al-kaba'ir. In an ce kaba'ira, zunubin da dole sai Allah ya ƙona ka, zunubin da in ka yi shi dole sai Allah ya maka azaba. Da haka kada mace ta bari miji ya kusance ta a lokacin tana al'ada. Kuma idan ana al'ada a masa bayani, a kula da wannan. Abu na biyu, at-talaq, saki. Ba a yin saki in mace tana al'ada. Da ya ce zai sake ki, ce a a tsaya tsaya tsaya, me ya faru? Ki ce ina al'ada. Me dalili? Ai ba a sakin mace a lokacin tana jinin al'ada, saboda Allah ya ce a cikin suratul talaq, fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Wannan karatun shi kuma duk abin da na faɗa ina ba da dalili, saboda haka ka rinka riƙewa. In na zo tambaya kin faɗi kaza, sai ki kawo dalili, kyautar ki za ta fi ƙwari. Yawwa, wancan saduwa da mace tana al'ada, mai dalilin hani? Akwai aya a cikin suratul baqara, aya ta 222. Allah ya ce fa'tazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Ku nisanci mata lokacin suna jinin al'ada, kar ku kusance su sai sun tsarkaka. Wannan ita ce aya ta baƙara da ta hana a sadu da mace tana jinin al'ada. Saki, kar a sake mace tana jinin al'ada. Akwai aya cikin suratul talaq, aya ta farko, Allah ya ce fatalliquhunna li'iddatihinna. Ku saki mata suna idda, sun yi idda, ma'ana ta yi jini ta yi tsarki. Ba a son a saki mace tana jini, a bari sai ta gama jininta. In an tabbatar ta gama sai a sake ta. Kuma daman shi sakin aure ai da ilimi ake su, ba da jahilci ba. Yanzu idan mutum ya sake mace ba ta yi jini ba, to ba mamaki ya sake ta da ciki, ba mamaki ya mata dogon idda, watakila akwai ɗan ƙaramin ciki wata 2. To in zai sake ki, ya rinƙa barin sai kin yi jini a gidansa, saboda gudun samuwar rikici. Miji ya lura in matarsa ta gaya mai ta yi jini ko zai sake ta, Ya bari ya sake ta bayan jini, amma bayan jinin fa bai sadu da ita ba, sai ya sake ta. Ga ashe matanmu da mazanmu suna buƙatar su shiga makarantar ilimi da za su koyi zamantakewar aure. Menene illar sake mace ba tana cikin tsarki ba? Illa ta farko, zai iya yiwa a yi mata saki ta yi dogon idda, watakila akwai ɗan ƙaramin ciki a jikinta na wata ɗaya, wata biyu. Idan miji yana da tausayi, bai kamata ya sake mace a wannan yanayi ba. Duk da ba wai haramun ne in an sake mace tana al'ada ba, ai tana, sorry, tana da ciki ba, amma akwai tausayi, akwai jin ƙai. Da haka in mutum ya ga ta yi jini kenan ya tabbatar ba ta da ciki, saboda duk mace mai ciki ba ta jini, shine zance mafi inganci. In dai tana da ciki to ba za ta yi jini ba. Wannan jinin da take yi fa an ce sai dai na rashin lafiya. Abu na biyu, me yasa aka ce a sake mace bayan ta yi tsarki? Saboda ana iya samun rikici. Idan ka sake mace baka san status nata ba, matsayinta, cewa akwai ciki ko ba ciki ka sake ta. To idan ka sake ta, ta tafi ta je ta yi zina a ɗan lokacin da ka sake ta, wani ya mata ciki, in ta zo ta ce cikinka ne, ya za ka yi? Ba ku gane ba ku? Lokacin da ya sake ta ya ce fita ki bar min gida, ya sake ta, ya sallame ta, bai san status ɗinta ba, bai san yanayin da take ciki ba, tunda ba jini ce ya sake ta ba, wataƙila akwai ciki, wataƙila ba ciki. To muƙaddara ba ciki, to amma bai sani ba. Idan ta je wata ɗaya, wata biyu, shi yana can ya buɗe baki, ai yana ga ya sake ta. Ashe ta je daga sake ta da yayi, ashe ta je gurin wani dadiranta ko tsohon saurayinta, ta je ta kwana mai a gida. Allah ya kaddara ta samu juna biyu a wannan saduwar da suka yi. Can bayan wata ɗaya, wata biyu, sai ta ce masa kafin ta gama idda, tunda shi yana jiran kamar ta gama idda, sai ta bugo ta ce ni fa ka fa sake ni da ƙaramin ciki a jikina, ya zai yi? Sai a zo a ci rikici. Yanzu akwai matar da aka kama na kes, mijinta ya sake ta lokaci mai tsawo har ya manta, shi kam a wajen ma ta yi idda. Kawai sai ta zo mai da uban ciki riƙiƙi riƙiƙi, ya ce daga ina? Ta ce ai naka ne ai. Ya ce ni kuma? Ta ce ai da ciki ka sake ni. Ta zo mai da uban ciki riƙi-riƙi, aka yi ta tafka rikici, ya ce ba nasa ba ne. Alƙali ya ce meye dalilin da za ka ce ba naka ba ne? Ta yi jini ne a gidanka kafin ka sake ta? Ya ce shi bai sani ba ta yi jini ko ba ta yi ba. Ya ce ciki naka ne. Ya ce a'a ba nasa ba ne wannan cikin, ya za a yi sai bayan ya sake ta da watanni wajen wata 7 ta zo masa cewa wai tana ƙoƙarin haihuwa a kawo mata kayan bebi. Hajiya kuna ɗan fama ko? A ɗan fama ai. Dan ku dattawa ne, saboda in za a sake mace a rinƙa yi da ilimi. Dole miji sai ya san matsayin da matarsa take ci da ciki. To na san na sake ki da cikin wata kaza, ba ciki, dudu ki shirya ki sani na fasa ki ba ciki, kar a zo bayan wata 3 4 riƙi-riƙi a ce mun ina da ciki. A'a wallahi. Kuma abu mamaki, akwai matan da bayan an sake su sai su je su yi ta zina, kuma cikin in ya tashi a zo a ce na tsohon mai gidan ne, kuma ba yanda za ka yi sai ka karɓa. Allah sa an gane wannan gabar. Don haka ashe sakin mace tana da al'ada bayan ta yi jini ta gama, wannan shine fi dacewa. In kuma an sake ta da cikinta, to ai dama an san tana da ciki. Shi kuma matsalarsa doguwar idda, daɗinsa kuma watakila in cikinki wata 7 8 ne ya sake ki, kina haihuwa wata 1 wata 2 kin gama idda, haza wassalam, kun rabu, sai dai shiga layin zawarawa. In kuma kina da wani daman da kike jira, tunda daman yawanci kuna gidan aure ma kuna jira ai, kin ga shikenan da kin haihu sai ku je ku daidaita, in zai kwashe ki da jegon ki ku je ku ta fama.
Allah ya rufa asiri. Mata dai an zama abin tausayi. Namiji shi ke saki ba mace ba. Ana tare da ni ko? Allah ya gaya manzon Allah, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Ay idza tallaqtum nisa'akum fatalliquhunna lituhurihinna alladhi yuhsinahu min iddatihinna. Shine fassara aya. Ku saki matanku suna cikin tsarki, wanda da shi da tsarkin nan suke irga iddarsu. Duk wata mace in ta yi tsarki ɗaya sai ta ce ɗaya. To ka sake ta Tehran min ghairi jima, tana tsarki ba tare da kasa da ita ba. Ko da ta yi jinin, tana gama jini yau, kwana ɗaya kwana biyu ka zo kuka sadu da ita, to akwai matsala. Zai iya yiwuwa a saduwan nan akwai ciki. Kuma daman yawanci bincike ya tabbatar duk macen da tana gama al'ada suna alaƙar aure da miji, zai iya ta ɗauki ciki. Yin alaƙar aure, saduwar aure ana gama al'ada, to ana samun ciki da wuri, saboda a lokacin mai mahaifar a buɗe take, jini ya fita bai gama abin nan ba ta rufe ba. In Allah ya kaddara sai a samu ciki. Shi yasa masu yin planning wanda ba sa son haihuwar kunika, duk ina muku wannan bayani ne saboda ilimi ne, ku gane ku fahimta. Masu yin haihuwar kunika, masu planning, masu tsarin haihuwa, to za ka ga cikin yadda suke tsarin haihuwar, in ba allura ba, ba ƙwaya ba, to idan mace ta yi gama al'ada, to ba za ta yi alaƙar aure da mijinta ba. Akan ɗan ba da rata 'yan kwanaki, ɗan sati ɗaya haka bayan ta gama al'ada. Amma in dai tana gama al'ada kuma alaƙar aure ya shiga, to zai iya yiwa wuf ta ɗauki ciki. Kamar yadda kuma wasu suna faɗa, lokacin da shi ma mace take dab da fara al'ada, kamar tana cewa gobe zan fara al'ada ko kwana biyu za ta fara al'ada, to shi ma gurin ya buɗe kenan. Shi ma in ana alaƙar aure da ita, to ciki yana iya shiga. Kun fahimce ni? Ma'ana dab da al'ada ciki yana iya shiga, ana gama al'ada ciki yana iya shiga. To wannan masu yin planning tsarin haihuwa na gida na halal, to suna kula da wannan yanayi, sai mutum ya rinka ƙauracewa mace a wannan, ko mace ta ƙauracewa miji a waɗannan kwanaki ɗin. Kuma da yawar haihuwa da kuke gani, ɗa da ake samu da yawa, da za ku bincika za ku ga tana gama al'ada ne sai ta samu cikin, don ana gaggawan samun ciki bayan an yi al'ada. Don haka da shari'a ta ce fatalliquhunna li'iddatihinna, tana gama, ai ma'ana lituhrihinna kenan. Me yasa aka aro idda? Saboda mata suna amfani da tsarki suna irga iddarsu, shine Allah ce li'iddatihinna. Da haka tana gama tsarki ɗaya ɗaya kenan, na biyu biyu kenan, na uku na uku kenan. To ba a saduwa da mace in za a sake ta bayan ta gama tsarki, sai a batta, sai a sallame ta. Kawai miji ya riga ya san cewa ya batta empty. Shi jinin nan da al'ada mace take alama ne na cewa mahaifarta ba komai, kawai shine saƙon. In kin ga mace tana al'ada to ba ciki, ita ma ta sani. Shi yasa in kin ga mace ta al'adarta ta ɗauke, wata ɗaya bata ga al'ada ba, wata na biyu bata ga al'ada ba, to ko mara aure ce, Allah ya kiyaye, wataƙila an je an yi wata tsiyar an samu juna biyu. In mai aure ce kuma, to maza ki je ki test, ma mamaki kina da ɗan tsohon cikin ki, sabon cikin ki mai wata ɗaya ko wata biyu. Ɗaukewar al'ada, fashin al'ada, in dai ba ciwo ba, to dalili ne na cewa mace fa an samu rabo. Allah sa kuna ganewa. Wannan wani karatu ne da ya kamata ku fahimce shi, ku san shi. Ina fata ana fahimta. Abdullahi ibn Abbas a ƙarƙashin wannan aya da Allah ya ce fatalliquhunna li'iddatihinna, ya ce la yutalliquha wa hiya ha'idun wala fi tuhurin qad jama'aha fihi. Kada miji ya sake matarsa tana al'ada, ɗaya kenan. Sannan kada miji ya saki matarsa tana cikin tsarkin da ya sadu da ita. In ta yi tsarkin, in har an yi alaƙar aure, to babu maganar saki. Walakin tatrukuha hatta idza hadat wa tahurat, yatrukuha hatta idha hadar wa tahurat thumma yutalliquha tatliqa. Sai ya ƙyale ta sai ta ƙara yin al'ada, sai ta yi tsarki, sannan sai mata saki ɗaya. Iyaye na mata, kawai abin da ake so a ce, shi sakin mace yana da ƙa'ida. Yaushe ake yi? Tana gama jini kafin a sadu da ita, shikenan, kun gane kawai. Zan iya tambaya in ce yaushe shari'a ta ce a sake mace? Sai ki ce ana sakin mace ne tana gama jini kafin alaƙa ta faru. Kin cinye kawai. Kun gane wannan? Ci gaba. To haka Ibn Abbas ya faɗa, Allah ya masa rahama. Imam Ibn Kasir ya yi bayani cikin tafsirinsa, ya ce wa minha huna akhadha al-fuqaha ahkam at-talaq. Daga wannan bayani da na yi, daga wannan aya da ta zo, malaman fiqh suka ɗauki hukunce-hukunce na sakin mace, wa qassamuhu ila talaqi sunna wa talaqi bid'a. Sai suka raba saki kala biyu: akwai talaqu sunna, saki na sunna, akwai saki na bid'a. Talaqu sunna, saki na sunna shine an yutalliqaha Tehran min ghairi jima'. Miji ya saki matarsa tana da tsarki ba tare da yayi jima'i da ita ba. Na yi bayanin wannan. Ta gama jini kafin a yi alaƙar aure, ko da ta karɓi girki, ƙara nesa da ita, saboda ka san abin da za ka yanka mata nan gaba. Kar ka kusance ta saboda za ka sake ta. Tehran min ghairi jima', ko kuma au hamilin qad istabana hamluha. Wannan talaqu sunna ne. Mutum ya saki mace tana da ciki, cikin ya bayyana. Waɗanda suke cewa wai ba a sake mace tana da ciki, wannan ba daidai ba ne. Akwai wani da yake ta yada magana, ana ta yadawa wai ba a sakin mace da ciki, ba a sakin mace da ciki. A'a, ai sakin mace tana da ciki, cikin ya bayyana ma yana cikin talaqus sunna, saki wanda yake shari'a ta halatta. Kawai dai a gaya wa maza, ku daina sakin matanku suna da ɗan ƙaramin ciki don kar ku tsawaita musu idda, zaman jira kawai shine. Amma in an yi sakin, kin saku. Yanzu kun ji saki kala nawa ne ko? Kala biyu: talaqul sunna da kuma talaqu albid'a. A riƙe fa dan gaba ce. Talaqus sunna, menene talaqus sunna? Mutum ya sake matarsa bayan ta yi tsarki kafin ya sada ita, ko kuma ya sake ita tana da ciki, cikin ya bayyana. Talaqul bid'a shine mutum ya sake matarsa fi halil haidi, a lokacin tana cikin jinin al'ada. Wannan saki ne na bid'a. Ko kuma an yi talliqaha fi tuhrin qad jama'aha fihi, ya saki matarsa tana cikin tsarkin da ya sadu da ita, ya jima'i da ita. Wala yadri a hamalat am la, bai sani ba tana ciki ko ba ta da shi. Shi ma wannan talaqul bid'i ne, saki ne na bid'a. Sakin bid'a, a saki mace tana al'ada. Sakin bid'a, a saki mace tana cikin tsarkin da an sadu da ita amma ba da garantin tana da ciki ko ba ta da ciki. To akwai saki na uku, shine shi ba na sunna ba, shi ba na bid'a ba, sakin tsakiya kenan, ɗan tsakiya. Yanzu an gane ɗalaƙul sunna da ɗalaƙul bid'a ko? An gane bambancin ko? Mun ce saki kala nawa ne? Kala uku. A'a, yanzu na ce kala uku. Akwai ɗalaƙul sunna, ka sake mace bayan tsarki, ka sake mace tana da cikin da ya bayyana, ɗalaƙul sunna. Ɗalaƙul bid'a, ka sake mace tana al'ada, ka sake mace tana cikin tsarkin da ka sadu da ita baka da garantin akwai ciki ko ba ciki. Sai ɗalaƙun sake na baina-baina, ɗan tsaka-tsaki.
Sakin ɗan tsaka-tsaki shine wanda shi ba na bid'a ba, shi ba na sunna ba, shine sakin yarinya 'yar ƙarama. Wanda ya auri yarinya 'yar ƙarama wataƙila ya shekara 10 ko 12 inda ake yin auren wuri, ko 'yar shekara 13 ko 14, ko 'yar ƙaramar budurwa 15, 16, bata ma gama hankalinta ba, kawai ka zo ka buga mata takarda ka sake ta. Ko kuma ka saki matar da ba a taɓa saduwa da ita ba. Ka auri mace ko saduwa da ita ma baka yi ba, ku taɓa kwanciya a shimfiɗa ba, kawai ka zo ka ce ka sake ta. Ko matar da take ta ɗauke tsammani tsohuwa ce ma gabaki ɗaya, ita ko al'ada ma ba ta yi, ka sake ta ta je ina? To wannan malamai sun kawo shi kashi na uku, da laƙin baina baina kenan, ba sunna ba ba bid'a ba, saboda dukansu akwai abin tausayi a ciki. Ko dai ka saki yar ƙaramar yarinya ka jefa ta cikin damuwa, ka ga yar ƙaramar budurwa wai bazawara, ƙarama yar firit da ita, an haɗa ta da miji mara kimtsi, ba daɗi. Ko kuma sakin tsohuwa Aisa tukub, yanzu wannan tsohuwa da cijiya ka sake ta ta je ina? Ta uku, sakin matar da ko saduwa ma ba a yi da ita ba, in dai ba ita ta nemi sakin ba, ko wata larura wadda take ba yanda za a yi. Shi gashi nan dai wannan sakin dai a tsakiya yake. Wani ya zauna da matarsa shekaru sama da 40, 50, 60, tsohuwa kan ya tsofar da ita, ta zama tukub, zama da yar tashi da yar, tana da shekara sama da nawa, 70 ko 75 ko 80 ma. Dan dattijo kan wataran yana dawowa ba sai ce, hajiya na fa sallame ki. Ta ce ina za ni? Na sake ki na ce. Ta ce a'a ban saku ba. Ta ce saki da wannan ranar, ina da shekara wajen 50 da kai, ka gama da ni tun auren budurwa da saurayi, kai ka san yarinta ta, na haifa maka 'ya'ya da jikoki, 'ya'ya suna jami'a, 'ya'ya suna da basu, 'ya'ya sun haihu, jikokinsu ma sun zama 'yan mata. Uwata ta mutu, ubana ya mutu, duk dangina sun mutu, ina ƙarƙashinka ina maka hidima, na gama wahala, kabari nake jira, wai yanzu wai ka ce wai ka sake ni in bar gidanka, ina za ni? Ta ce ban saku ba. Ya ce hajiya kin fasa ku. Ta ce ban saku ba. Aka tafi wajen alkali, ya kai ta ƙara. Alkali yana an zo kira, ya ce ina matan nan da aka sake ta? Ta ce ba ta saku ba. Ta ce gani. Ta fara rufe alkalin tukuna, ta ce kai wane irin alkali ne kai kuma, me yasa kika ce baki saku ba? Ta ce eh, ina tare da shi kusan shekara 50 ko sama da shekara 50, yanzu muna da 'ya'ya masu shekara 40 ko wani abu makamancin wannan. Ta ce ba ni da uwa ba ni da uba, duk ya karar da ni. Ta ce yanzu da ka gani tsohuwan nan haka, shi ya mai da ni haka, na tara masa 'ya'ya da jikoki, na zama ƙwallon mangwaro, yanzu ne zai kore ni. Ta ce ba inda za ni. Ya ce hajiya kin fasa ku, in ji alkali. Ta ce to ba sai mu gani ba, ni fa tsohuwan nan burge ni ta yi, to ina za ta? Sai dai a san yadda za a yi, alhaji kame da ita kawai. Kuma wannan tsohuwar idan ta zo ta yi mamaya, ta kira 'ya'yanta suka haɗa kai aka yi wani zanga-zanga a gidan nan, ba ta saba wa Allah ba. Ta haɗa kai da 'ya'yanta, shi yasa samun manyan 'ya'ya alheri ne wani lokacin, ko in ce koyaushe ko ki kira su ki musu bayani, to ga abin da babanku ya mun, sai ku san inda za ku kai ni, ya kore ni a gidan shi.
Sai su ba da shawara ce a ai hajiya ba inda zaki ai, kina nan ki zamanki, ko ya sake ki zamanki a gidan, ki sa 'ya'yanki manyan 'ya'ya su rinka ka miki dan tsiranki da daddare da soyayyar kaza ki kina ci. Dan lokacin umra ya dan ke ɗauke ki ya kai ki, shi kuma baban ya tafi can tun da ya kore ki yana neman wata yarinya ne karama zai aura. Akwai wanda ya wannan din ya tsofar da mace ta tsufa, daga baya kawai ya ga wata yarinya karama sa'ar jikarsa, irin shegun yaran nan masu rawar kai masu neman tsofaffi, raƙaƙe raƙaƙe raƙaƙe, ta kaɗa masa hanji, ta kaɗa masa hankali. Sai gashi wallahi mutumin sai ya ce shi ma fa yana kan hanya yana so, kuma sai da ya aure ta. Daman auren gado ne wannan, ta je ne ta aure shi kawai ya mutu ta ci gado kawai. Kwaɗayayyar banza, kwaɗayayyar wofi. Allah sa kuna ganewa. To yanzu kun gane gabar magana ta farko da nake faɗa ko? To akwai wasu kunce-kunce da za mu ƙara. Ya halatta a sake mace tana cikin al'ada a hali guda uku. Da na ce ba a sake mace tana al'ada ko? To akwai exceptions in ji turawa, akwai togaciya banda kaza da kaza. Ita ma wannan gaba ce ta tambaya. A wani yanayi ne ya halatta mutum ya sake matarsa ko da tana al'ada? Ga amsar. Idan har ya sake ta tana al'ada amma bai taɓa saduwa da ita ba, kuma bai taɓa rufe ɗaki da ita ba. Ma'ana wannan mata da ya sake ta tana al'ada, an ɗaura aurensu da ita, bai ma zo ya tare ba, watakila yana wani gari, kuma bai taɓa taɓa jikinta ba. Ana iya yin wannan. Tana al'ada kawai kafin ma ya dawo ta tare a gidansa, kawai sai ya aiko mata saki. Wanda mun ce ba a son irin wannan ɗin a baya ko? To amma yanzu a nan akwai wani problem ne don tana jinin al'ada ya sake ta a wannan yanayin, ai babu damuwa. Saboda me? Ai bai ma taɓa taɓa ta ba. Allah ya ce fatalliquhunna li'iddatihinna, suka ce wa ghairul madkhuli biha la iddata alaiha. Matar da ba a ma taɓa saduwa da ita ba, ai ba idda a kanta. To ga wani hukunci hajiya, duk matar da aka aure ta miji bai taɓa rufe ɗaki da ita ba, bai taɓa taɓa ta ba, bai taɓa saduwa da ita ba, to ko ya sake ta ba ta da idda. Maganar ta zauna sai ta yi wannan doguwar idda jini uku ba ta taso ba. Wannan jinin da ta yi guda ɗaya shikenan, ba idda. Ana yawan tambaya, ai ya aure ta bata ma tare ba sai ya sake ta, ya aure ta ba su ma taɓa alaƙa ba sai ya sake ta, babu idda. Da haka yana sallaman ki ya sake ki, fita kawai ki hau titi ki ce ga wata rabi da rabin bazawara. To wai yanzu wannan kam ni me za mu ce, bazawara ce ko budurwa ce wannan? Me za mu ce? Na'am? Ban ji ba. Bazawara ce ko? To ai an ɗaura aure, an ɗaura aure, an ci goro, an ci minti da abuna, har an je an yi fati. Bazawara ce ko budurwa? To ku tsaya ku ji, ku tsaya ku ji, bari ku ji wani abu, a saurara, a saurara. Kun san su waye suke cewa bazawara ce? Yawanci zawarawan nan gurin su suke cewa bazawara ce, bazawara ce. Ma'ana suna so su samu wato ƙarin 'yan uwa kenan. Masu cewa budurwa ce kuma su kuma tausayinta suka ji an mata wulaƙanci, gwanda a batta a matsayin budurwarta. To sai a ce mata me? Budurwa ce amma an taɓa ɗaura mata aure. Shikenan, Allah ƙara matsayi da daraja ko?
Hajiya yi haƙuri, wata har faɗa take wallahi. Yi haƙuri, karki damu, kwantar da hankalinki. To anan in mutum ya sallami mace ya sake ta bai taɓa keɓanta da ita ba, hukuncinta me? Ba idda, ba idda. To kenan ya halatta irin wannan matar da ba a taɓa alaƙa da ita ba, in an sake ta ko tana al'ada, wannan ba mushkila. Kar Allah kiyaye wannan. Kuma wallahi yana faruwa a ɗaura aure bai ma tare ba kawai ya sake ta. Yanzu ana samun ɗaurin auren da za a zo a ɗaura aure, ya zo a ɗaura aure ba da sake komai, a yi ayi ya tare sai ya ƙi tarewa. To irin wannan in dai ba a taɓa keɓanta da shi ba, to ba idda. Ban ji ba. To kayan aure, kayan aure, kayan aure, ai sadakin ma bata cinye shi ba. A yi ƙwarai kuwa, rabi za a bata, ƙwarai kuwa da gaske. Eh, an ɗaura aure, ai in dai namiji bai sadu da mace ba ya sake ta, to tana da nisfu sadaki ne. Idan 100,000 ya bayar, hajiya dole ki haƙuri ki lale 50,000 ki mayar masa. Haka shari'a ta ce. Yar kumo wai saboda me mai shegen son kuɗi. Haka shari'a ta ce. Amma in ya taɓa saduwa da ita ko rana ɗaya, ta cinye sadaki. Mace tana alaƙar aure da miji, ta cinye sadakin nan, ko sulallan gwal ne ya bata, ta cinye su tas. Da haka za ta ba da me? Za ta dawo da rabi. Ko ta kashe kuɗin nan sai ta dawo da rabin sadaki. Ban ji ba. In shi ya ce ya fasa? To daman mana, in dai bai alaka da ita ba, rabin sadaki za a bata. Ko ma yaya? An gane karatun? To sai matsala na biyu. Kai yau fa ana bayanin hukunce-hukunce, kuma ina ga ya kamata ma ni ne tambayoyin nan masu ƙwari a nan. Matsala ta biyu shine a lokacin da ya halatta a sake mace tana al'ada shine wani lokaci? Lokacin da aka sake ta ba a taɓa, kawai ki ce bata tare ba, dan tana al'ada an sake ta ba a yi laifi ba. Na biyu, idan tana hailan lokacin tana da ciki ne. A'a, ashe wasu malaman suna cewa ana iya samun mace tana al'ada kuma tana da ciki. Don haka a bisa ra'ayin malaman da suka yadda mace tana iya ciki, tana da ciki tana al'ada, to in har matar mutum tana da irin wannan ɗabi'ar cewa tana da ciki tana haila, to sai miji ya sake ta tana haila a wannan yanayi, to kawai shari'a za ta ɗauka ya sake ta tana da ciki ne, ba wai ya sake ta tana haila ba. Yanzu a lokacin me ake mai da hankali a kai? Cikin ake kula da shi ba hailar ba. Lahu ya halatta gare shi ya sake ta saki ɗaya. Amma ɗazu na gaya muku akwai malaman da sun ce duk macen da take da ciki ba ta haila. Yaya jinin da mata suke gani irin wannan lokacin, suka ce kawai ba haila ba ne, saboda ba zai yi tana da ciki tana haila ba, in ji su da faɗa, Allah ya musu rahama. Ibnu Abdulbar Allah ya masa rahama ya faɗa cewa ya ce wala na'lamu khilafan anna talaq al-hamil idza tabayyana hamluha talaqu sunna. Ba mu da saɓani, ba mu san saɓani ba, duk wanda ya sake mace mai cikin da cikin ya fito fili ya bayyana, wannan saki na ta saki ne na sunna. Idza talaqaha wahidatan, in ya sake ta saki ɗaya. Yace wa annal hamla kulluhu mawdi'u talaq ko mawdi'un lit-talaq, ai ciki In dai mace tana da ciki to ta cancanta a sake ta, kamar yadda ya faɗa a cikin al-Istizkar. Imamul Qurtubi ya ce ijma'i ne ma malamai suka yi ala jawazi zalika, kamar yadda ya zo a cikin al-Mufhim. Yanzu abun mamaki, malami wai da yake karantar da mutane shari'a ana sauraron sa, wai ya zo yana cewa wai ba a sake mace tana ciki. Wa ya gaya maka? Wannan yana nuna tsiraicin mutum, wannan yana nuna rashin bincike, wannan yana nuna rashin sani, rashin karatu. To wanda bai sani ba, bai yi ilimi, bai kamata ya zo yana gaya mutane maganganu haka da ka ba. Da haka duk malamin da ya ce wai ba a sakin mace wai tana da ciki, wai sakin mace wai da ciki wai bai yi ba, to bai yi karatu ba kuma yana da ƙarancin ilimi. Allah ya ƙara mana ilimi da fahimta. Don haka idan mace tana da ciki kuma ta yi al'ada, sai miji ya sake ta a lokacin tana al'ada, wannan sakin halal ne. Suna kafa hujja da ƙaulin Umar, manzo Allah ya ce da shi murhu ay mur ibnaka Abdullah falyuraji'ha thumma liyutliqha Tehran aw hamilan. Ka gaya masa ya mayar da ita, sannan daga baya sake ta tana da tsarki ko tana da ciki. Menene hikimar wannan hadisin? Idan ciki ya bayyana to haƙiƙa faqad aqdama ala talaqi ala basira, faqad aqdama fi talaqi ala basira, ya shiga harkar saki yana da basira kenan. Fala yandamu ala talaq, ba zai nadama dan yayi sakin ba. Kuma abin mamaki, malamai sun yi bincike cewa galiban lokacin da mace take da ciki lokaci ne na ar-raghbatu fil jima', ar-raghbatu fil wata. Akan yi sha'awar alaƙar auratayya tsakanin miji da mata. Ma'ana sha'awar namiji yakan ƙaru akan iyalinsa in tana da ciki, musamman bai zama babban ciki ya girma can ƙarshe ba. Haka ita ma sha'awar mace shari'a ta tabbatar yana iya ƙaruwa lokacin da ta samu juna biyu. Shari'a ta ce ya iya sake matarsa tana da ciki, saboda ai ba mamakin in ya sake ta sha'awar alaƙar auren ya sa kai bari in dawo da ita, ko kuma ita in an sake ta ta ji zafin sakin da aka yi mata a wannan yanayi da take da buƙatar namiji, wataƙila ta nemi sulhu a sulhunta. Shine shari'a ta ce a iya sakinta tana al'ada, saboda wataƙila yau da gobe da buƙata, ai tana da ciki kai sori, yau da gobe da buƙata zai sa ta nemi sulhu a dawo a zauna. To amma malamai suna cewa warrajihu anna al-haida fi waqti al-hamli la ibrata bih. Zancen da yafi inganci, maganar mace tana da ciki a ce tana haila, wannan ba a lura da shi. Kuma wala yu'tabaru haidan, ba za a ɗauke shi ma a matsayin jinin al'ada ba, saboda li'annahu ja'a fi ghairi waqtihi, dan ya zo ba a lokacin sa ba. Yanzu nan so nake na rufe muku zance, yaya za mu yi da matsalar waɗanda suka ce in mace ta ga jini tana da ciki, in ta ga jini wai haila ne? Gaskiya wannan ba zai zama haila ba, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara maza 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 a tada inji, solan nan ba za ta yi mana ba. Allah ya kaddara, Allah ya kaddara. Idan kuma babbar speaker nan tana nan suka mana ta hannu, me yasa bara a rinka kawo ta kafin a fara karatu ba? Ku tabbatar in kun zo ku sa su rinka kawo ta su ajiye, ba sai abu an samu matsala a a nemo wannan. Allah ya kaddara cewa wato bari ku ji wata hikima ta Allah. Idan an tambaye ki me yasa mace mai ciki ba ta al'ada, muka ce idan ba ta da ciki za ta yi al'ada ko? Wannan sananne ne. To me yasa in mace ta ɗauki ciki sai ta daina al'ada, tana ɗaukan ciki sai ta ga jini ya daina zuwa. Me yasa? Amsar ita ce Allah ya ƙaddara wannan jini da yake zuwa mata na al'ada tana ɗaukan ciki, sai Allah ya mai da shi abincin ɗan jaririn da yake cikin cikinta. Allahu akbar. Zan maimaita. Dalilin da ya sa mace ba ta al'ada idan tana da juna biyu, Allah yana mayar da jinin al'adan ya zama ghiza lil janin, shine abinci lil waladi, zai zama shine abincin ɗan da yake cikin cikinta. Wannan jinin sai Allah ya juyar da shi, a sa mai wani sinadari kawai sai a rinka zuba wa jaririn yana shansa ko yana cinsa ta inda Allah ya ga dama. Don haka suka ce, to ya za a ce tana al'ada, ya za a yi wannan abun an ƙaryata shi ne? Kenan jinin da yake zuwa mace tana, jinin da yake zuwa wa mace a lokacin tana da ciki sunansa damu fasad, jini ne na istihada, jini ne mara kyau, jini ne ba na al'ada ba. Kenan zai iya yiwa mace ɗin ta yi jini tana ciki, tana da ciki, amma ba jinin al'ada ba ne, sunansa damu fasad, jini ne na rashin lafiya, jini ne mara kyau. Ina fata ana fahimta. To sai saki na uku ko? Kafin nan malamai suka ce an haramta a yi saki a cikin haila ne saboda tatwilul iddati likaunihi la yuhsabu qur'an. To ga wata matsala. Me yasa aka ce kada namiji ya sake mace tana jinin al'ada? Daga cikin dalilan akwai gudun kar a tsawaita mata iddatta, saboda wannan sakin da ya miki kina cikin jinin al'ada sai ya sake ki, to wannan tsarkin da za ki yi fa baya cikin lissafi. Ana yawan tambaya, malam ya sake ni ina al'ada, to yanzu idan na yi tsarki na fara jini na yau kwana ɗaya biyu kuma sai na yi kwana 7 nake gama jini na, to malam da ya sake ni saura kwana 4 in gama al'ada na, to malam yanzu da na gama al'ada zan lissafa wannan tsarkin ɗauke jinin nan da ya sake ni ina cikinsa, zan lissafa shi na yi tsarki ɗaya sannan ƙara wani wata, sannan ƙara wani wata. A'a, ba a lissafawa da shi. Sakin da miji ya yi wa mata a cikin al'ada, in ta yi tsarki a wannan watan, wannan watan ya zama bonus, ba za a lissafa da shi ba. To yana daga cikin dalilin da ya sa shari'a ta ce kar a sake mace tana al'ada, don kar a tsawaita mata idda. Kin ga yanzu za ta jefar da wannan wata, za ta share wata ɗaya a banza zaman jira, sai ta zo ta ƙara wani, sai wata ya zo guda sai ta fara lissafi. Kin ga iddata mai kwanta yi wata 3 sai ta yi wata 4. Kenan shari'a tana nuna a sauƙaƙa wa mace kar a yi mata idda mai tsawo. Da haka maza ku tausaya wa matanku, ku daina sakinsa da ɗan ƙaramin ciki. Wata 2 wata 3 ka sallami mata ta zauna wajen wata 7 a gidanka, sannan ga zaman jego. Kai, akwai rashin tausayi. To sai matsala ta uku, wanda ya halatta mutum ya sake matarsa tana al'ada a lokacin, shine a lokacin khul'i, shine at-talaqu ala iwad. Khul'i shine mace ta ɗauki wani kuɗi Ta danƙa wa mijinta ta ce, baban Omi, riƙe wannan kuɗin, riƙe wannan kuɗin a maimakon aurenka da ni. Ya karɓi emblem sai ya ga 250,000. Ashe mata kan ta fanshi kanta ne. Kana karɓa aurenku ya mutu. Duk wadda matarsa ta bashi wani abu ta ce gashi a maimakon aure, ta yi hul'i ta fanshi kanta, ya karɓa, ba aure tsakaninsu. Ta saku, ta rabu, ai fask ne ma, auren ya lalace. In bai sani ba, in ba da yaddarsa ba, irgawa wannan babu matsala. Ana nufin yana sane, ta ce masa gashi ya ce ba ni ɗin. Duk matar da ta yi wa mijinta wannan ta masa illa ba ƙaramar illa ba. Akwai malaman da suke gani ma ba za ma a sake auren ba kwata-kwata. Da haka mata masu wayo dabarar da suke sai su ɗan tanadi 'yan kuɗinsu in miji ya ishe su. Idan miji ya ishe ta sai ta tanadi ɗan kuɗinta, ta ce ka zo ka karɓa. Idan gashi sai an testin yayi a bani. Idan ya karɓa kul'i ya tabbata. To a wannan lokaci ke idan suka yi wannan yarje, ba sai ka je can ba, kana nan ɗin ma za ka gwada. Idan har mijin a lokacin da suka yi wannan yarjejeniya, lokacin da suka yi wannan yarjejeniya, ba ni kuɗi ta bashi ya karɓa, kuma tana cikin jinin al'ada, ya halatta. Saboda me? Saboda hul'i ne. Yanzu kun ji dalili guda uku da aka halatta wa namiji ya sake mace tana jinin al'ada, duk da cewa akwai hadisi da ya hana, amma banda wannan dalilan a ciki. Na farko zan maimaita, ya halatta mutum ya sake matarsa koda tana al'ada a hali guda uku. Halin farko, idan bai taɓa saduwa da ita ba, bata tare ba. Hali na biyu, idan tana da ciki take yin hailar. Hali na uku, idan hul'i ne. Na faɗi meye ma'anar hul'i: mace ta ba da wani abu na kuɗi wa mijinta a maimakon aurenta, kuma ya miƙa hannu ya karɓa. Riwaya ta zo ta Imam Bukhari daga Ibn Abbas, matar Sabit ibn Qais, Sabit ibn Qais ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta ce, ya Rasulallah, Sabit ibn Qais ma a'tibu alaihi fi khuluqin wala din. Mijina mai suna Sabit ibn Qais, ni bana zargin sa akan halinsa ko addini, ba da matsala da shi, amma ni gaskiya akrahul kufra fil islam, ni bana son ina cikin musulunci na zo ne butulci. Manzo Allah ya ce menene haka? Ta ce kawai ni ya sake ni, bana son sa kawai. Na gaya muku shari'a ta faɗa, idan mace tana zaune da mijinta haka kawai ta gabe mata ba, soyayyar ta fita daga zuciyarta, ƙaunar shi ta fita a zuciyarta, ta yi ta yi abin ya gagara, ta ga ba za ta iya masa da'a ba, in ya mata magana haushinsa take ji, kuma ba za ta iya biyayya gare shi a shimfiɗa ba. Wataƙila wani lokacin abinci ma sai ta ji ba za ta iya dafa masa ba. Akwai lokacin da mace takan waye gari ta tsani miji gaba ɗaya. To a irin wannan yanayi sai mace ta ce da shi ya sake ta, ba ta yi laifi ba, tunda daman aure ɗan soyayya ne, ɗan ƙauna ne. Yanzu wata mata ta ce mijinta dukanta yake yi, kashi yake bata. Kin ga shi ya kori soyayyarsa da kansa. Da haka in mace ta nemi miji ya sallame ta ya sake ta saboda yana dukanta, ba ta saba wa Allah ba, kuma bai kamata iyayenta su takura ta su batta A zo a ta dukanta kamar jaka ba. Kuma duk hanyar da wannan matar za ta bi ta neman ‘yancinta da hakkinta ba ta saba wa Allah ba. Kuma ko da mahaifinta ya ce ta je ta haƙura a ta dukanta, a ta dukanta, idan ta ce a'a, gangan jikinta ba zai iya ɗaukan wannan duka ba, to sai a ba wa mahaifin haƙuri. A nan gurin yarsa ta fi shi gaskiya. Ina faɗin wannan saboda muna shan haɗuwa da cases daban-daban daban-daban na dukan mata. Mutum ya rinka zabgar mace duka, dukan da baya iya yi wa ɗansa, dukan da ake yi wa raƙumi, dukan da ake yi wa jaki, mutum ya zo yana dukan mace. Wannan ba daidai ba ne, zalunci ne wannan. Da haka in mace ta ce a sallame ta a irin wannan yanayi, to ba ta yi laifi ba. To yanzu wannan matar da ta zo, matar Sabit ibn Qais, ita kan ba ma dukan yake ba, ba zage ba kuma, ta ce kawai ni na kyamace shi ne, ba na son sa. Ashe mace tana iya kin namiji. Manzo Allah bai mata faɗa ba, yace ataruddina alaihi hadiqata, gonar da ya baki a matsayin sadaki zaki mayar masa kayansa? Ba ya baki gona na sadaki ba lokacin kika karbe? Qalat na'am, tace ƙwarai kuwa gona tana nan, zan mayar masa ya karɓi gonarsa a raba auren. Manzo Allah ya ce da Sabit ibn Qais, iqbal al hadiqa wa talliqha tatliqa, karɓi gonar da matarka ta baka ta dama da shi a matsayin sadakinka, ka mata saki ɗaya. Haka hadisin ya zo kamar da Fatul Hafiz Ibn Hajar ya sharhinsa da bayaninsa a cikin Fathul Bari. Mahallu shahid kenan, ashe abinda ake dawowa da wa namiji da shi idan za a raba aure sadaki ne. Duk da wani yana iya zuwa ya ce wallahi na kashe miki miliyan 5 na kashe a aurenki, na ba da sadaki 100,000, na sai miki kaza, na kai ki Dubai, an sai miki kaza, mun yi kaza, na turo miki kaza. Duk wannan miliyan kaza da ka kashe wannan ba shi bane. Me za a mayar maka? Sadaki. Saurafa ta ci bulus. In Allah ya sa ka wabci wani abun bata gama ɗinka a tamfofin ba, to wannan duk da cewa akwai wanda suke ɗan ijtihadi, wasu alƙalan sai su azabtar da matar su ce ta kawo kaza bayan ma sadakin. Amma a wannan hadisin dai sahihi cewa aka yi ta mayar masa da gonarsa da ya bata a matsayin sadaki. Da haka in wani ya fitine ki, abin ya ishe ki, tattara masa 50,000 ɗinsa da ya baki na sadaki, ki maida masa, ki ce kin haƙura da wannan aure, ba za ki iya jurewa duka ba. A'a, watakila mai neman mata ne, watakila ɗan luwaɗi ne, kin gaji ya ƙi sakin ki, haɗa mai sadakinsa ki mayar masa. Yana karɓa, haɗa kayanki daga nan sai kyambo. Mahallin shahid anan, yanzu da aka yi wannan abin, annabi ya tambaya cewa tana al'ada ko ba ta al'ada. Wannan yana nuna cewa ya halatta a yi hul'i ko da mace tana cikin al'ada ne. To nan zan dakata, akwai wasu hukunce-hukunce na wannan jinin al'ada, gobe za mu ɗora insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Yau ƙwaƙwalwarku ta yi nauyi, ta ɗebi abubuwa ku, to Allah sa muku albarka, Allah ya ba ku dacewa. Ni ma Allah ya ƙara mun fahimta da zan yi muku bayani kuma ku gane abinda ba ku ganewa a cikin maganganu na, Allah ya bani ikon in bayyana muku. Wa bi hadha alqadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.